إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده. ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan takaitacciyar nasiha ce zuwa ga mutum biyu. Mutum na farko shine shahararren ɗan wasan Hausa Adam A. Zango da kuma yarinyar nan wacce ake kira da suna Ummi Rahab. Duk wanda yake bibiye da social media a daga jiya zuwa yau, ko kuma mu ce a 'yan kwanakin nan, ana ta kace na ce, ana ta tattaunawa akan rigima da ta kunno kai tsakanin wannan ɗan Hausa a Adam A. Zango da wannan yarinya, wanda kuma kawo yanzu mun fara jin wasu ƙananan maganganu marasa daɗi suna fitowa, waɗanda matuƙar ba a yi wa tufkar hanci ba, to za su iya bayuwa ga wata fitina mai girma. A matsayinmu na al'ummar musulmai gaba ɗaya, Ubangiji Subhanahu wata'ala ya riga ya umarce mu da yin sulhu tsakanin musulmai a duk lokacin da suka yi saɓani. Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Muminai ƴan uwan juna ne, da haka ku sulhunta tsakanin ƴan uwanku biyu idan sun yi saɓani. Adam A. Zango musulmi ne, Ummi Rahab musulma ce. Kowanne yana sallah, yana addinin musulunci, kuma yana kishi addini daidai gwargwado a zuciyarsa. Amana ta musulunci shine a faɗa musu gaskiya, a yi musu nasiha tun gabanin gobarar gabar da ta fara balbala a tsakaninsu ta kai ga haifar da wata fitina wacce Allah kaɗai ya san iyakarta. Idan ba ku manta ba, a watannin baya akwai ɗan uwa Malam Misbahu, ɗaya daga cikin jami'ai wanda yake zaune a ƙasar Jamus. Ya ko da wani saƙo zuwa ga shi Adam A. Zango ɗin, a inda a ciki ya kausasa harshe sosai akan yanda Adam A. Zango ya dawo da wanda yarinya Ummi Rahab cikin wannan masana'anta. To kuma saƙo ya je ga shi Adam A. Zango, wanda bayan ta kacame musu da ainihin wato ko ita wannan yarinya, a jiya na ga wani bidiyo da ainihin wato ko ya fito ya yi magana a kai, ya lissafa irin wato ko ƙalubalen da ya fuskanta ta dalilin janyo wannan yarinya. To kuma gashi kamar yadda ya ambata, wasu matsaloli yake gani daga gare ta wanda bai san ƙarshen su ba, da haka bari ya dakatar da ita, ko da an ga wani abu ya faru kar a tuhume shi, a tuhumi kamfanin da ta koma. Wanda daga ciki ya lissafo waccan magana, wancan sako da wancan ya aiko muka tura a cewa ya ce a kama shi saboda wancan abu bisa saba dokar ya shigo da yarinya wacce take under age ta shigo cikin wato ko masana'anta ta fina-finai, wanda wancan batu ya ainihin wato ko ya riga ya wuce. To a cikin kalaman da shi din yayi, ya bayyana cewa wasu abubuwa ya gani daga gare ta marasa kyau, ya ba ta shawara ta ki ɗauka. To yana tsoron kada wani abu ya faru a ce shi ne. To kuma sai gashi a jiya ɗin dai na ga wani rubutu a shafin ɗan uwa Malam Datti a Salafi, a inda ya hakaito cewa ita yarinyar wasu jaridu sun yi hira da ita, ta yi martani ga shi Adam A. Zango, inda ta bayyana cewa ya shiga taitayinsa, idan ba haka ba za ta tona masa asiri. Wannan maganar akwai katuwar alamar tambaya ciki. Idan bai shiga taitayinsa ba, bai daina magana a kanta ba, za ta tona masa asiri. Dan uwa Malam Datti a Salafi ya yi tambayoyi kamar haka. Daga cikin tambayoyin ya ce, shin zinaye da ita ne take ganin za ta iya tona masa asiri? Da dai wata tambaya bayan wannan, ina ji cewa yayi ko ya neme ta da wani abu ne a wanda yake mara kyau, ko dai wata magana makamanciyar haka, yana nan a shafinsa, kuma ya bayyana cewa hakan bai saba doka ba a yi wannan tambaya din. Me dalilin da ya sa Ummi Rahab take cewa za ta tona wa Adam A. Zango asiri? Waɗannan su ne iya tambayoyin da ya yi. To ni kuma ina da wata tambaya ta uku. Shin Ummi Rahab tana shirin yi wa Adam A. Zango kasafi ne? Wajibi ne a saka wannan tambayar a ciki. Ko dai wani abu yayi mata wanda in ta faɗa zai kunyata a duniya, ko kuma wani sirri ne da bai shafe ta ba, shi kaɗai ya shafa da wasu can, ya buɗa mata sirrinsa ya gaya mata, wanda in ta faɗa za ta tozarta shi. Tambaya ta uku, ko kuma a'a tana shirin yi masa ƙazafi ne. Kowanne daga cikin waɗannan abubuwan yana iya wakana. To duba da yanayin yadda abin ya taho haka gagagaga, muka ga cewa ya kamata mai nasiha mu takawa kowannen su birki ta hanyar nasiha, in kunne ya ji jiki ya tsira. Duk wanda bai ji ba, wanda bai ji bari ba ya ji woho. Karo na farko ina nasiha ga shi Adam A. Zango da ya yi ƙoƙari ya kame bakinsa.
Ya fita daga harkar wannan yarinya, kar ya ƙara fitowa ya ce komai a kanta. Kamar yadda na kalli wancan bidiyo, ya yi bayani na hankali, na hikima, a inda ya nuna cewa sanda ya shigo da wata yarinya fim bai nemi shawarar kowa ba. To don me kuma sanda zai cire sai ya nemi shawarar wani zai cire? Har ya bada misali da wacce ma aure ta yi, amma aka riƙa zaginsa saboda ya cire ta daga fim, saboda mutane ba su san aure ta yi ba. To maganganun da ya da ya tsaya iya nan, babu shakka da ya ainihin wato ko cinye. To sai dai duk inda ɗan adam yake tare yake bai cika goma ba, sai zuciya ta ɗabe shi har ya furta wancan batu wanda wal'alla shine ji ta fito ta yi waɗancan kalamai. Da haka shawarar da muke bashi, ya riƙe bakinsa daga magana a kanta. Da farko ya sani cewa yarinyar nan ya haife ta a shekaru, ba sa'ar yinsa ba ce. Da haka ya kame bakinsa daga aji yana faɗin wani abu a kanta. Domin idan ya ci gaba da maganganu a kanta, ta faɗa ya faɗa, kamar yadda 'yan uwan su suke yi, muka ga ya faru da wasu da yawa 'yan wasan Hausa, ya martani te martani, to mutuncinsa zai zube ta inda baya zato. Domin na fahimci cewa a tafiyar fim ɗin ma shi yanzu baya ɗaya daga cikin yara, a'a, yana cikin iyaye ne a tafiya ɗin, waɗanda ake girmamawa ake mutuntawa. Kuma a wayan da na ji labari, yana cikin mutanen da wasu gungu na talakawa suke ci suke sha a ƙarƙashinsa. Yana cikin mutanen da yake ainihin wato ko tallafar rayuwar wasu mutane waɗanda suke kimanta shi, suke ganin kamar ma ubansu ne. To kaga irin waɗancan mutane da irin waɗancan masoya naka, ai ba za su so su ji kana sa in sa da yarinyar da a shekaru ka haife ta ba. Baya ga haka, ta yiwu idan ka biye mata, ka ji irin kalaman da ta fara yi, tafiya za ta yi tafiya, a wayi gari wasu daga cikin mahukunta waɗanda dama manema sharri ne, ina nufin daga wasu ƙasashe, suna iya shigowa a yi ma ƙazafin abin da baka aikata ba, a jefa ka a wahala. Kasancewar mace ce, yarinya ce mai raunin shekaru, sannan ka san an fitini mutanen wannan zamanin. Idan aka ce ga wani abu mace ce, to fa za ga sun yi ca a kai sama da a ce namiji ne. Suna son su taimaka wa mace, musamman in aka ce wannan macen kyakkyawa ce. To saboda haka ka fitar da kanka daga wannan hayaniya, shi ya fi maka alkhairi. Baya ga haka, ita kuma daga janibinta ina mata nasiha da ta ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. Abin da take ambatawa ɗayan biyu ne: ko dai ta tabbata cewa Adam A. Zango ya yi wani abu na kuskure wanda in ta faɗa duniya za ta ga baikensa, za ta zubda masa da kima. In haka ne, muna mata nasiha da ta ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, ta kame bakinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man satara musliman satara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah. Duk wanda ya rufa wa musulmi asiri, shi ma Allah zai rufa masa asiri a duniya da lahira. Kaga kenan mafhumul mukhalafa yana nuni da cewa in ka ki rufawa musulmi asiri, kai ma Allah ba zai rufa ma asiri ba. Al-Imam al-Qurtubi yana cewa duk akwai mutane da yawa waɗanda suka kama wani mutum cikin saɓon Allah, suke masa izgili ko kuma suke ƙoƙarin tozarta wannan mutumin. Ƙarshe sai Allah ya jarrabe su da laifin da ya fi nasa. Wallahi tallahi akwai wani bawan Allah wanda ba shi da aiki sai zo nan faɗa mutuncin wannan, faɗa mutuncin wancan. To akwai wani mutum da ake raɗe raɗin wai wannan mutumin yana neman maza. Yana neman maza, sai yaron nan duk inda ya je sai ya da gindi ya zauna ya ta ainihin wato gulmar wannan mutum. Ai wani mai neman maza ne, duk inda ya je ba shi da aiki sai ya da wannan abu da wancan yake. Rana da wata ba su faɗi ba, ba su gama tafiya ba, yini da safiya ba su gama gushewa ba, sai da aka wayi gari cikin shekarun da ba su wuce shekara 1 zuwa 2 ba, an kama wancan mai neman mazan da shi wannan yaron da yake yaɗa shi. Azalta ciyo shi da kansa ya je neme shi, suka je suka yi wancan. To irin waɗannan abubuwan duk suna koya mana darasi a rayuwa. Ko da ta tabbata ga mutum yayi abu, to a matsayin ka na musulmi kuma ɗan adam ajizi, kai ma baka san da me Allah zai jarrabe ka ba. Yi ƙoƙari rufa masa asiri, matuƙar ba haƙƙin wasu mutane zai tozarta ta dalilin rufa masa asiri ba. Domin wancan hadisi da muka faɗa, wanda ya rufa musulmi asiri, Allah zai rufa masa asiri in fa ya tabbata yayi. Na biyu, idan bai wani abu wanda in an ji zai kunyata ba, ke ce kike so ki masa sharri irin naku na 'ya'ya mata saboda ya ɓata miki rai, wallahi ki kiyaye haɗuwarki da Allah subhanahu wata'ala. Ranar da Allah zai tsayar da ke ga ki gashi gaba da gaba, Ubangiji ya tambaye ki, me yasa kika yi wa bawa na kasafi? In har bai ba kika ce fa yayi kenan. Kina da amsar da zaki ba da? Zaki so a tozarta ki a ala ru'usil mala, a tattara ga manzon Allah yana kallo, ga iyayenki kowa da kowa, a ɗaga ki sama, a ce wannan ce wacce ta yi wa wani ɗan wani ƙazafi, sannan a ci kwaikwayo ki a jefa ki a wutar jahannama saboda shi. Zaki so haka?
Da haka in har kin san bai aikata wani abu ba, shedan ne yake ƙawata miki, to ki ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, ki kama bakinki tun gabanin wani abu ya biyo baya a gare ki a duniya ko a lahira wanda ba zai miki daɗi ba. Matuƙar kin san abin nan ba haka ba ne. Sannan ki sani ko a duniya duk mutumin da zai wa wani ƙazafi wallahi ba zai wanye da duniya lafiya ba. Saboda haka muna miki nasiha da ki kame bakinki, ki faɗi abin da kika san shine alkhairi na wannan bawan Allah. In kin san wani sharri ki kame shi yafi alkhairi. Rigimar da ta shiga tsakaninku bata cancanci a zo a tozarta shi ba. Sannan kuma ko da a ce kin ya kore ki bayan nan ya zo ya ce ya gaya miki gaskiya baki ɗauka ba, ban ga dalilin da zai sa ki ɗauke shi a matsayin maki ba. Abu na gaba da ya kamata mu ma mu yi tambaya akai, me yasa wannan baiwar Allah ta ce za ta iya tona masa asiri? Me yasa ta faɗi haka? Sannan mu duba mu ga shi kansa me yasa ya fito ya ce ya sallame ta, sannan ya fito ya faɗi irin kalaman da ya faɗa a kanta. Ka auna abin guda biyu kaga kowanne akwai dalilin da yasa ya magana. Ita a ɓangaren ta da bata faɗa ba ai, in ma da wani abu me yasa da bata faɗi ba, kaga ta dalilin wannan ɓacin ran ne za ta faɗa. Shi ma kuma ya gaya mata gaskiyar, ya gaya mata gaskiyar, amma bai sallame ta ba sai a irin wannan yanayin. Kaga kenan in ka alakan auna abin gaba ɗaya zaka fahimci cewa a cikin abin kowa daga ɓangaren sa akwai wani abu. Shi ma ta yiwu bayan gaskiyar da yake gaya mata bata ɗauka ba akwai wani saɓani shi da ita, shi ya ɗebe shi ga haka. Ita ma ta yiwu wannan da ya ɗebe ta ga wancan. Kun ga kenan bai kamata idan rai ya ɓaci hankali ya ɓata ba. Babu shakka abin da shi Malam Adamu ya faɗa, ya faɗi na cewar yana gaya miki gaskiya ne baki ɗauka ba, in har haka ɗin ne kamar yadda ya faɗa, wannan ita ce gaskiyar ƙauna. Kuma ya wanke kansa daga kowace irin tuhuma ta cewa ya janyo ki cikin wannan harka da niyyar wato wanda hakan zai iya bayuwa ga lalacewar tarbiyyar ki. Wanda kuma shi a wajensa haka ba laifi ba a wajensa, domin sana'arsa ce ta zo da hakan. Duk wacce ta ga tana da interestin zai iya gayyato ta ta shigo. To amma a shar'ance kuma haramun ne. Shi kansa fim ɗin mun faɗa bai halatta ba. Wannan shine gaskiyar da ba za mu ɓoye muku ita ba. Ko gaban Allah, Allah ya tashe ni akan fim zan ce fim bai halatta ba. Malaman da suke baku fatawa akan halacci ba su da amsar da za su ba wa Allah ranar gobe alkiyama. Domin in kuka duba fim ɗin ana kiɗa, ana rawa, cakuɗuwar maza da mata, abubuwa da yawa munana wanda suka ci karo da shari'a. A taƙaice dai ya kamata a duba kada ɓacin rai ya kai ga a zo a yi abin da kowa zai ji kunya. Abu na gaba, a matsayinmu na masu hankali yana da kyau ainihin wato ko mu duba batun wannan yarinya da kyau. Adam A. Zango, in har ta tabbata cewa akwai wani abu nasa na sirri a wajenta, ko kuma a'a akwai wani abu da ya aikata mata, ko kuma wani abu da ta san ya aikata in ta faɗa zai tozarta. Ga duk mai hankali in ya duba, in har ya san wannan, ba yanda za a yi a matsayinsa na mai hankali da iliminsa da shekarunsa da gogewarsa ta rayuwar duniya ya iya fitowa ya kore ta bayan ya san ta dalilin hakan za ta iya masa irin wannan. Ku fa duba da kyau ku gani. Sannan bayan da za a yi bayan ya kore ta ya faɗi irin waɗancan kalamai masu kaushi a kanta, daga ciki har da cewarsa ko da wani abu ya biyo baya a kanta ta yi wani abu a tuhumi kamfanin da ta koma ba shi ba. Kaga wannan in har ya san cewa idan akwai wani abu na sirrinsa da za ta iya buɗe zai wahala, ba ma zai iya fito ya faɗi waccan magana ba. Kaga kenan har yanzu akwai alamar tambaya akan abin da ita take shirin faɗa ɗin. Da haka muke ƙara mata nasiha, akwai tuhumar cewa tana shirin ta faɗi abin da watakila ba haka yake ba, amma ba mu ce haka ba mu ma. A'a, muna dai ganin cewa akwai ƙarfin tuhuma akan hakan. Ya kamata ta ji tsoron Allah subhanahu wataala. Kar ki bari ƙuruciya ta ɗebe ki, kar ki bari ɓacin rai ya ziga ki, kar bari wasu mutane da son ja'in ja su zugo ki, ki zo ki abin da zaki nadama a duniya da lahira. Sannan kwa iya zuwa ki faɗi abin da wala Allah ku zo ku shari'a ki faɗi, domin duk abin da zaka ce wani yayi yana buƙatar evidence. Idan ba hujja, ƙarshe in baka iya kama ɓarawo ba sai ɓarawo ya kama ka. Saboda haka nake miki nasiha da ki kame bakinki. A ƙarshe ina nasiha ga ɗaukacin gaba ɗayan 'yan fina-finan Hausa da mu gaba ɗaya mutane da ainihin wato ko ake kallon su a matsayin wato mutane waɗanda suke kamar yadda kuka ga yanzu ana sakin fim za ka ga dubunnan mutane sun kalla, amma malamin da ya fi kowa daraja a Najeriya in za a saki bidiyonsa ba za ka ga wannan adadin ba. Nasihar da muke muku ba ca muka yi dole sai kun daina fim ba, kuma masu kallo ba mu ce dole sai kun daina ba, amma dan Allah ku yi ƙoƙari ku riƙa yawan karanta Alƙur'ani, ku riƙa yawan jin wa'azi, Ku je ku yi fim ɗinku, duk da ni a wajena haramun ne. To amma tunda ku kuna jin halal ne, kuma ko da kun ɗauka haramun ɗin ne ba za ku iya daina ba. Eh, ba mu ce dole sai kun daina take a nan ba, amma a rage ɓarna. Sallah biyar ku riƙa yi akan lokaci. Kar ka sake fim ya shagaltar da kai daga yin sallah, ɗaya kenan. Karatun Alƙur'ani, ka yi ƙoƙari duk lalacewa kana da malamin da yake biya maka Ƙur'ani. Sannan lokacin da na social media, wa'azuzzukan malamai, ku riƙa saukewa kuna ji a matsayinku na musulmai. Kada fim ya mai da ku 'yan duniya zalla, ku yi ƙoƙari ku riƙa sa addini a cikin zuciyarku. Ku riƙa tuna lahira, ku riƙa tuna mutuwa, ku tuna 'yan uwanku 'yan fim da dama da suka bar wannan duniya ɗin. Kar ku bari ku mai da kanku zallar 'yan duniya. A'a, ku ɗauka cewa duk da ku 'yan fim ne, ku musulmai ne, muminai ne, kuna tsoron Allah, kuna gudun abin da Allah zai kama ku da shi na laifi, kuna sa ran lada akan aikin alkhairin da kuka aikata. Sannan kira na ƙarshe da nake muku shine, in son samu ne ku yi ƙoƙari ku bar wannan harka, ku koma hanyar da ba tuhuma a kanta. Domin in wasu malaman sun ce ma fim ya halatta, a gefe ɗaya kuma akwai malaman da sun fi waɗancan yawa suna cewa haramun ne. Kuma in kuka duba irin ƙalubalen da ke cikin fim ɗin, irin wannan da shi Malam Adamu A. Zango yake gani, da irin ƙalubalen da wasu suka gani, a zo a tozarta mutum, a je a ɗauki hoton mutum tsirara a yaɗa, to wallahi barin wannan tafiya shi yafi. Hatta waɗancan 'yan mata da aka samu, a ce ga wata nan an ganta tsirara ko ga wata nan ta aikata batsa, wallahi waɗanda suka yi wannan yaɗa abin sun fi su zunubi sama, sama da su. Ai ba ɗan fim ne kaɗai ake samu yayi zina ba, ba ɗan fim ba ne kaɗai za a iya samun sa a wani yanayi da za a ɗauki hotonsa a yaɗa. To amma saboda wata manufa ta adawa tsakanin wanda ya yaɗa bidiyon nasu da ku, sai ya yaɗa, sai kuma ka ga abin yana ta kace na ce, yana ta yawo. A iya samun wani ba ɗan fim ba ne, amma kuma fitaccen mazinaci ne a unguwarsu, ko aure ne ma ba za a bashi ba. A iya samun ɗan fim baya zina. To amma duba da ƙalubalen da ke cikin fim, na ɗaya malaman addini sun ce haramun ne. Na biyu, a ma'amalance al'ummar gari suna ta Allah wadai, suna faɗin albarkacin bakinsu, duba da abubuwa da yawa da ke wakana a cikin fim ɗin na rashin tarbiyya. Na uku, faɗace-faɗace da ƙin ƙauna, abin nan saɓani da juna da yake yawan zuwa da tozartawa da cin mutunci tsakanin masana'anta ɗin a masu wannan sana'a, duk sun haɗu su bawa bi hankali wato dalilai da alamomi da isharori na ya haɗa kayayyakinsa aka ya doshi kasuwa ya ƙyale waccan masana'anta. Ka duba sana'ar da ta fi ma alkhairi, domin da yawan kuma ji labari kuna da hanyoyin samun kuɗi manya-manya, to kuma da hankali a kai, ku ƙyale wannan fim ɗin. A cikin ku akwai waɗanda muka ji labari suna da hanyar da fim ɗin ma kawai suna yi ne saboda masoya, ba don kuɗin da za su samu ba. Shi ma kuma wannan an ce yana cikin su. To kaga kamata ya ku mai da hankali kan waɗancan sana'o'i, ko ainihin wato ku ƙaurace wannan sana'a ta fim. Domin ina tabbatar muku da cewa babu amsa a gaban Allah da zaka ba wa Allah ka tara dukiya, ka je wa Allah ya tambaye ka ta wace hanya ka tara wannan dukiya, ka ce Allah a fim na samu, ko ni mawaƙi ne na je Nijar ne aka bani, ko ni mawaƙi ne aka yi bikin wance aka bani kuɗi. Wallahi baka da hujjar da zaka ba wa Allah. Saboda haka muna kira da ku gyara, muna roƙon Allah subhanahu wataala da shirye da mu gaba ɗaya. Kada in tsawaita, yau Juma'a ya kamata mu je mu yi sallah gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.